Idris Alauma suna ne da aka ba makarantar lise ta Difa. Amma duk da haka jama'a da dama ba su san ko wane ne mai wannan sunan ba. Duk da cewa Idris Alauma yana ɗaya daga cikin jajirtattun zarumai na masarautun Nijar da suka shahara. Idris Alauma ya yi mulkin daular Kanem Borno a daidai lokacin da daular Ghana da kuma ta Mali ke tashe. Daga cikin manya-manyan sarakunan Kanem Borno, Idris Alauma shine lambuwan. Tarihin gabas maso kudancin Nijar ya soma bayyana ne a lokacin da ɗan uwanmu babban masanin nan na tarihi Farfesa Maikwarema Zakari ya rubuta wani littafi na musamman akan tarihin Mangawa daga ƙarni na 11 zuwa na 19. A cikin littafin, marubucin ya haskaka darajar daular Borno a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Idris Alauma, sarki na 43 kenan a jerin manya-manyan sarakunan Saifawa na ƙasar ta Kanem Borno. Idris Alauma ya hau karagar mulki ne tun yana ɗan shekara 26 da haihuwa, kuma ya yi zamaninsa daga shekara ta 1565 zuwa shekara ta 1597, shekaru 32 kenan ya kwashe yana mulki cikin nasara da kuma adalci a ƙasar Borno. Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Laraba. Yau muna ranar 6 ga watan Ogusta na shekara ta 2025 shekarar miladiya, wacce ta yi daidai da ranar 12 ga watan Safar, shine wata na biyu a jerin watannin addinin Musulunci. A halin yanzu muna cikin daren Alhamis, 13 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Labaran da za mu somawa da wannan ziyarar aiki ta tsawon kwanaki guda biyu da mai girma shugaban ƙasar Chadi cewa da Muhammad Idris Déby Itno ya kawo a nan ƙasar mu ta Nijar tare da wata muhimmiyar tawaga. Da saukarsa a jirgi a nan babban birnin Yamai, ya samu kyaukyawan tarbe daga mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya masa lale marhabin da zuwa.
Vous restez là où vous êtes.
Ouais, ouais, ouais.
Marie. Chef, chef, chef. Marie.
Mais laisse-moi filmer, laisse-moi filmer ça.
Gervais, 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 Gervais.
Chef, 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 s'il vous plaît.
Président de la République, les honneurs vous sont rendus par un détachement composé de la musique principale des forces armées nigériennes, le drapeau national et sa garde, trois pelotons de gendarmerie mobile sous les ordres du capitaine Ibrahim Ahmad, commandant deuxième escadron gendarmerie mobile. À vos ordres, Excellence.
Ministre d'État à la Défense.
Allez-y, allez-y. Allez-y, il vient.
On recule, on recule.
On recule. C'est bon. On recule au fur et à mesure, on recule. Wannan na bisa tapis kenan. Avancez, avancez, avancez.
Ministre des Mines, secrétaire permanent du
Ok, on avance. Avancez, avancez. On y va. On recule un peu. On recule.
Président de la Cour d'État, ministre directeur cabinet du
Voilà, on recule.
Pétrole, ministre de l'Enseignement supérieur, ministre de l'Éducation nationale, Ministre de la Formation professionnelle, ministre de la Fonction publique, ministre de l'Urbanisme, ministre du Commerce, ministre délégué aux Finances, Secrétaire général du gouvernement, le grand chancelier des ordres nationaux, le secrétaire général de la présidence, directeur cabinet du Premier ministre, directeur cabinet adjoint du président de la République, Directeur cabinet adjoint du Premier ministre.
On recule. On recule, on recule. On recule. Allez, on recule, on recule.
Le commandant de la gendarmerie.
On recule.
Conseiller diplomatique du président, conseiller spécial du président, conseiller du président, conseiller du président, directeur général de la Société des
C'est comme ça. Ok, on recule, on recule, on recule.
Ambassadeur du Niger au Tchad.
Muna tafi, muna tafi. Voilà. Ok, on avance, on avance. Sauran kaɗan mu je virage. On avance, on y va au virage là-bas. On avance, on avance.
Ah, ok.
Cédez le passage, cédez le passage.
Ah, ok.
Cédez le passage, cédez le passage.
Ok, maintenant on bouge. On libère la piste, on libère.
Cédez le passage.
C'est bon. Concentrez-vous.
Espace, un espace.
Faut pas fermer.
Barka da zuwa, wa kubaini, lale. Soyez les bienvenus au Niger, Excellence Monsieur le Président. Soyez les bienvenus au Niger, Excellence Monsieur le Président.
Nous avons Doute retrouver la similitude parce qu'il s'agit, s'il vous plaît, Algaïta qui se joue au Tchad, au Niger, on y va. Avancez, avancez. Voilà, les étudiants qui sont là, allez, allez, avancez, avancez.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Avancez, avancez.
On avance maintenant.
Avancez, avancez, avancez.
Bayan wannan kyaukyawan tarbe da ya samu ne, su dai magabatan ƙasashen guda biyu sai suka zamna a zauren hutu na nan, wato hilin jirgi, inda suka samu wata ganawa takaitacciya keke da keke. Sun ɗan tattauna da kuma gaggaisawa tsakaninsu. Bayan haka sai tawagogin gabaki ɗaya suka yi tsinke zuwa fadar shugaban ƙasa, inda a can za a gudanar da taro na muhawara da ganannaki da kuma tattaunawar da za a yi domin ƙara ƙulla kyakkyawar hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu. Har wa yau, dangance da wato wannan ziyarar aiki da shi shugaban ƙasar ta Chadi ya kawo a nan Nijar, tawagogin da ke mara masa baya, daga cikinsu akwai tawagar wato ministan da ke kula da sha'anin tsaro na ƙasar Chadi, wanda tare da takwaransa na Nijar, cewa da Général d'Armée Salifou Mody, suka zauna Wato domin tattaunawa akan yadda za su iya su haɗa ƙarhi da ƙarhe a tsakankanin ƙasashen guda biyu saboda yaƙar ta'addanci da kuma tabbatar da cikakken tsaro da zaman lafiyar al'ummomin da ke cikin waɗannan ƙasashe makwabta. Daga nasa ɓangare, ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci na Nijar, Abdullahi Saidu, shi ma ya yi lale marhabin ga ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci na ƙasar Chadi, inda hannu da hannu suka yi wani zama a yau ɗin nan da safe domin kimtsa abubuwan da duk za su taimakawa wajen ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da kuma ƙulla hulɗar kasuwanci mai ƙarfi tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Chadi. To madalla, idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, za ku ji mu da cikakken bayani akan sakamakon ƙarshe na wannan ziyarar aiki da shi shugaban ƙasar ta Chadi ya kawo a nan Nijar. Kafin nan, a ci gaba da waɗannan labarai namu na yau ɗin nan, mu sanar da ku cewa a nan babban birnin Yamai, wato maire na commune ta uku ya soma gudanar da wani zagaye a cikin garuruwa da kuma unguwanni da ke cikin wannan commune domin ci gaba da wayar da kan al'umma dangance da tsarin da aka bullo da shi na wayar da kan 'yan ƙasa domin su ba da gudunmawa wajen sha'anin tsaron ƙasa. Maire Laftana Kanal Sale Bukar yana tahe ne tare da wata muhimmiyar tawaga ta ƙungiyoyi daban-daban na fararen hula da na ɗiya mata da na matasa waɗanda ke dafa masa baya a cikin wannan wayar da kai da ake yi. A unguwar Saga ne aka yada zango, inda aka gudanar da wani babban taron gangami. Mai martaba Sarkin Saga ya yi amfani da wannan dama domin tabbatar da goyon bayan sarakunan gargajiya game da tsarin wayar da kai da kuma ceton ƙasa da ma tabbatar ma ƙasa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga nasu ɓangare, ɗaya bayan ɗaya, ƙungiyoyin fararen hula na matasa da na ɗiya mata, kowannensu ya yi jawabi saboda jan hankalin jama'a a game da muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Kamar dai yadda abokan magana na suka faɗi, commune biyar muka yi zin gadi. Yanzu muna cikin commune ta uku, kuma cikin ta commune ta uku ne muke clôturer wannan sensibilisation kin tamu da muka yi. Ni ma ba wata doguwar magana zan yi ba, mais ina da ƙarin bayani. Ƙasar Niger, kuna ji, kuna gani, muna da arziki yadda ba a zato. Adawar da 'yan ganga suke muna saboda arzikin ƙasarmu. Kenan muna so Niger, kowace commune da muka je mun haɗi, kuma da za mu ƙara haɗi. Mu kama juna, mu so juna, mu tattali arzikin ƙasarmu, kan wani ya zo ya warce mana arzikinmu. Ba mu yarda ba wani ya tsallako ya ci arzikin ƙasarmu. Ba mu yarda ba wani ya tsallako ya ce ya hi mu iya rawa cikin ƙasarmu. Kenan zaman lahiya ya kamata tsakaninmu, ya kamata mu yi zaman lahiya, ya kamata mu yi zaman lahiya, mu so juna, mu riƙe juna, mu daina cin juna. Tunda in muna da zaman lahiya, muna da ƙoƙarin riƙe junanmu, wani ganga in ya shigo zai bar mu wanda ya isko mu, bai samu ya shiga tsakaninmu. Kuma in suna so su shigo su yaƙace mu, ba su yaƙatan mu, Allah bai bari. Mu ma mu kama jikinmu mu hana.
Mu je a jihar Damagaram domin maimaita muku rahoton da abokin aikinmu Kasum Muntari ya buga akan wato ƙarshen babbar sallar da aka yi ta ƙasa ta wato dashen itatuwa, wacce birnin Damagaram shine ya karɓi wato baƙi a wannan shekara ta bana. Gwamnan jihar ta Damagaram ya yi amfani da wannan dama domin kan ziyara a bagiren da aka gudanar da wannan shibke-shibken itatuwa saboda gani da ido matsalar wato ruwan saman da aka shata ta kamar da ƙwarya a kwana ɗai bayan an shibka waɗannan itatuwa. Bayan haka an yi amfani da wannan dama domin aika godiya ta musamman zuwa ga duk waɗanda suka dafa aka samu aka ci nasarar wannan taro. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasum Muntari.
Alhamdulillahi, za a ce wannan ziyara ta mai girma gwamnan jihar Damagaram a wannan makeken hili wanda ya karɓi shagulgulan dashen itatuwa na bana da sunan wato ƙasa ga baki ɗaya. Alhamdulillahi, duk da ruwan saman da aka yi, wurin da yana nan daram daƙam, kuma wato duk dashen da aka yi na kama ƙarfi cikin ikon Allah.
Wannan ya faranta ran mai girma gwamnan jihar Damagaram da dukkan mambobin tawagar da ke ruha masa baya. Gwamnan jiha zuwa mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram Alhaji Yusuf Mamman da kuma ɗaya daga cikin mashawarta na shugaban ƙasa Alhaji Amadu Jihadi duka sun yi unhwani da wannan dama domin meka babbar godiya ga dukkan ɗaukacin al'ummar Damagaram, maza da mata, yara da manya, game da ƙoƙarin da suka yi don tarbar shugaban ƙasa cikin ɗa'a, ladabi da biyayya, abin da ya kawo samun nasara marar iyaka game da shagulgulan wannan sallah a bana a cikin wannan jiha ta Damagaram.
Kwana 3 a cikin watan August wannan, shugaban ƙasa ya zo, ƙwansu da ƙwalkwatarsu mutanen Damagaram suka hito. Ba a bar yaro ba, a bar babba ba, a bar mata ba, ba a bar yara. Kowa ya hito ya tarbi mai ƙasa, kuma mutane sun tai haccan Ɓaɓɓarkiya sun je sun saurari mai ƙasa. Bayan wannan, mutanen Damagaram daga wanda kowa abin da ya yi ƙarhi, wasu sun ba mu gidaje, wasu kuɗi ma suka kawo suka ce duk dai a sa cikin organisation, wasu kuma kowa dai abin da ya yi ƙarhi ya bada. Sai mu ce mun gode. Mun gode muku mutanen Damagaram, ba mu san godiya irin wadda ya kamata mu yi ba, sai dai kawai mu ce mun gode.
Al'ummar jihar Damagaram, da sunana na magajin gari da sunan shugaban ƙasa gaba ɗaya, muna muku godiya da wannan karɓa gida da kun kai, kun ka zo, kun ka fito, kun ka tarbi shugaban ƙasanku, kun nuna mai da naku ne, shi ma ya nuna muku da naku ne. Tun daga nan ya fara, mun faɗa muku mun ka ce mun yi sa'a, shugaban ƙasa ne ya fara hita. Kuma mun gode ma Allah da ya zo, kuma an kai shi cikin tsanaki, kilo 13 na an kai taron. Mai bai hana mutane sun ka tai ɗimbin, sun ka tai sun ka cika wurin nan ba, kamar dai cikin garin Zinder an kai shi.
Alhamdulillah, Allah ya kawo shugaban ƙasa ya zo lafiya, ya koma lafiya. Kuma abin da muka gani, abin da jama'ar Damagaram da kewaye suka ajiye wa shugaban ƙasa shine tarbe. Tarban da suka mushi, mun musu godiya ƙwaran ƙwaran gaske. Allah ya saka musu da alheri. Saboda kuma ba wani abu bane, shi halin shugaban ƙasa shine yake tafiya da shi. To saboda haka muna ƙara wa jama'a godiya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu albarka, Allah ya hudda mu kumya.
Ina godiya 100 bisa 100 al'ummar jihar Damagaram. Na farko gwamnan jiha, na biyu sarkin Damagaram da malamanmu. A gaskiya, gaskiya, alhamdulillah, mun gode ma Allah yanda baƙi suka cika jihar Damagaram, yanda muka gayyace su cikin ikon Allah suka amshi kira suka zo, muka zama tsintsiya maɗarmin mu ɗaya, muka hudda kanmu kumiya da kanmu. Ina musu godiya fiye da yanda duka wani tunanin mutum yake, saboda mun kira jama'a a zo a tari shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, duk ɗan ƙasa ya gwada kishin shi na ƙasa. Kuma mutane sun saurari wannan kiran da muka musu, suka huto kwansu da kwalkwata. Mu tsakaninmu da su, yadda mu musu godiya, mu ce mun gode ma Allah, mun gode musu.
Muna fatan kamar yadda aka yi wato wannan sallah cikin kwanciyar hankali da kuma samun galaba marar iyaka, Allah sa a dukkan faɗin ƙasarmu nan gaba wani guri da za a yi kuma a samu makamanciyar wato wannan nasara, don ƙasarmu ce ke samun biyan buƙata cikin ikon Allah.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan sharhi da daraktan talabijin na Télé Sahel Alhaji Usman Ibrahim ya buga akan ita wannan ziyara da shi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya kai a jihar Damagaram, wacce a sakamakonta ne ya jagoranci wannan babban biki na shibka itatuwa a wato jihar ta Damagaram. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa ya yi jawabi zuwa ga 'yan ƙasa, wato jawabi gamsasshe akan kira na musamman domin 'yan ƙasa su duƙufa ga addu'o'i da roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar mu Nijar. To amma ga zuwa dukkan alamu akwai 'yan ƙasa waɗanda wato kanunsu sun tushe, ba su da basira akan ire-iren kalamomin da shugaban ƙasa ya yi amfani da su domin yin wannan kira. Waɗansu suna ganin cewa mai da hankali akan addu'o'i wata kasawa ce. Kash, masu irin wannan fahimta sun faɗi warwas, kuma fahimta su ta gurɓata, ta ruɓe ma ga baki ɗaya. Saboda mu a matsayinmu na musulmi ba mu da wani abin dogaro sai Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma addininmu ya karantar da mu, muna ji malamai sosai suna faɗi, addu'a saiful mumin, addu'a takobin mummuni ne, addu'a takobin mummuni ce. Saboda haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, a matsayinsa na mummuni, addu'a babban takobi ne gare shi Addu'a babban takobi ne gare mu, mu 'yan Nijar musulmi, kuma kowa ya sani ta hanyar addu'o'i mun ci nasarori da dama, kuma har yanzu ma muna kan cin nasarori akan wannan gwagwarmaya da muke yi. A mai da hankali ga addu'a, a roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, a dogara ga Allah, wannan babban makami ne ga dukkanin musulmi mai imani. Bayan haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya yi kira na musamman zuwa ga 'yan ƙasa da su tashi tsaye su kama aiki na ginin ƙasa. Ɓaɓatu da yawan gardame-gardame da kuma jefa ruɗani a cikin hankulan 'yan ƙasa ba namu ba ne. Abin da ya dace da mu shine a kowane matsayi Allah ya baka, a kowane mukami kake, to kai ƙoƙari ka zo ka tsaya ka yi aikin da zai ƙara ƙasa gaba, ya ƙara al'umma gaba, ci gaba ƙasa ya tabbata kuma kowa ya gani a ƙas. Saboda haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya yake ci gaba da tunatar da jama'a tarihi na mazajen jiya a nan Nijar, tarihi na kakinninmu zarumai waɗanda suka tsaya tsayin daka domin kare martabar ƙasar nan. Sun rasa rayukansu wajen kare martabar ƙasar nan. Wasu an sace su aka tai da su wajen kare martabar ƙasar nan. Saboda haka shugaban ƙasa yake amfani da duk damar da ya samu domin tunatar da jama'a, domin tuna ma jama'a muhimmancin tarihin da muke da shi, tarihin da su Turawan mulkin mallaka ba su son ana tuno ma 'yan ƙasa da shi ko kusa. Shi yasa shugaban ƙasa yake tuna muna don mu san da cewa mun yi zarumai, mun yi jajirtattun mazaje a cikin ƙasar nan tamu. Mu yi koyi da su domin ceton ƙasarmu, mu yi koyi da su domin gina ƙasarmu. Akan haka shugaban ƙasa yake ƙoƙarin wayar da kan jama'a. Su kuma waɗanda ba su son wannan tahiyar ta yi kyau, ba su son a wayar da kan jama'a, saboda haka suke ganin cewa karanto tarihi domin harzuka mutane da zafafa tsimen da ke cikin jikinsu, suna ganin cewa wai wata kasawa ce ko kuma rashin aikin yi. A'a, ba haka zancen yake ba. Duk al'ummar da bata san tarihinta ba, bata san inda ta hito ba, to ba ta iya ta san inda za ta. Saboda haka an gurɓata mana hankali da shirye-shirye na Turawa, da ilmummuka na Turawa, da tarihin Turawa. Ka iske mutum ya hi son ya buga misali da wani Bature bisa kan ya buga misali da wani dangin shi, ɗan ƙasar shi, ko kuma wani musulmi ɗan uwar shi. Shi kuma ba haka abin yake ba. Kamata ya mu dawo cikin taitayinmu, mu riƙa buga misalai da iyayenmu, kakinninmu, mazaje waɗanda suke zarumai na ƙasashenmu, waɗanda za su iya ba mu damar mu dogara ga kanmu, mu tashi mu yi aiki domin ceton ƙasashenmu. Akan haka shugaban ƙasa yake ci gaba da wannan wayar da kai saboda 'yan ƙasa su fahimta kuma su san ta inda za su kamawa a cikin wannan tahiya saboda ba da gudunmuwa da kuma goyon baya domin a ci nasara. Dangance da haka, a cikin kwanakin nan kun gani ire-iren ayyukan da aka yi na ƙaruwar al'umma da kuma ci gaban ƙasa. Banda wannan biki na shuka itatuwa, shugaban ƙasa ya zo ya ƙaddamar da tsari na gina wani ɗaki wanda zai kula da binciken dukkanin irin cututtukan da ke iya haddabar ɗan adam a jikinsa. Bayan haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya jagoranci biki na yaye ɗalibai na farko na babbar makaranta ta koyon yaƙi na wato sojoji a nan ƙasar mu ta Nijar. Haka zalika akwai ayyuka da dama waɗanda a nan gaba 'yan Nijar za su gani a ƙas kuma za su yi alfahari su yi bugun gaba da wannan sabon lumfashi da ƙasar mu Nijar ta samu. Abin da ake buƙata, ku dogara ga Allah, ku bi shugabanni, ku ci gaba da addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da masu gaskiya, kuma Allah har abada ba zai tozartar da duk wanda ya dogara a kan shi ba. Wannan magana ce yankakkiya daga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, za ku tarbi Abdurrahman Sidi Sha'ibu don jin waɗansu labaran. Ni kuma a nan nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.